A labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya za ta sayar da gidaje 753 da aka ƙwato daga Emefiele. A kuma labaran za ku ji cewa hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta dakatar da sanya tallan magungunan gargajiya a cikin fim. Da ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa ba a fara rabon kayan agaji a Gaza ba. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Suna na Sadiqa Umar Mai Mulari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Gwamnatin tarayya ta sanar da shirinta na sayar da gidaje guda 753 da ta ƙwato daga tsohon gwamnan babban bankin ƙasar nan, wato Godwin Emefiele, waɗanda suke cikin kadarorin da hukumar EFCC ta ƙwato. Ministan gidajen ƙasar nan ne ya tabbatar da hakan a lokacin da yake karɓar takardun gidajen daga hannun hukumar EFCC. Ministan ma'aikatar Ahmad Dangiwa ya yaba wa ƙoƙarin hukumar EFCC ɗin wajen yaƙi da cin hanci da rashawa. A nan kuma masu hada-hadar man fetur a ƙasar nan na kuka kan yadda suke samun matsala wajen samun fetur daga matatun gwamnati guda biyu da aka gyara kwanan nan, matatan Fatakwal da na Warri, shekara ɗaya bayan da aka bayyana cewa sun fara aiki. Ƙasar nan, wanda ta shafe shekaru tana fama da ƙarancin man fetur, ta kashe kimanin dala biliyan 2.4 tun daga shekarar 2021 domin farfaɗo da waɗannan matatun da ke yankin Niger Delta da nufin dakatar da dogaro da shigo da man fetur daga ƙasashen waje. Ƙungiyar 'yan kasuwa masu gidajen mai ta ƙasar nan ta bayyana wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa sama da mambobinta 6,700 har yanzu na dogaro da shigo da mai daga waje da kuma matatar Dangote. Bisa bayanan ƙungiyar, har zuwa watan Maris babu wani fetur da aka fara fitarwa daga matatar Fatakwal, wanda a da ita ce mafi girma a ƙasar nan. A nan kuma hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ta dakatar da dukkan tallace-tallacen magungunan gargajiya da ake nuna a fina-finan Hausa saboda karya ƙa'idojin tacewa. Sakataren hukumar Abba El Mustapha ya ce yawancin tallace-tallacen ba su wuce tantancewa ba, inda ya umarci masu tallace-tallacen da su dakatar da duk wata talla a talabijin ko yanar gizo har sai sun samu lasisi. An kuma ba su wa'adin mako guda daga ranar 21 ga watan Mayun shekarar nan su miƙa tallolinsu domin tantancewa ko su fuskanci hukunci. Daga ƙetare, har zuwa yanzu ba a fara raba kayan agajin zirin Gaza ba, kamar yadda kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da ake murnar fara shigar da kayan agaji yankin na Falasɗinu. Tun da farko Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Isra'ila ta amince a shigar da motoci 100 na kayan abinci zuwa Gaza bayan hanawa na makonni 11. Duka duka a ƙarshen labaran duniyar kenan. Za ku iya ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.